Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shekaru 5 bayan juyin juwa hali da aka yi a Masar, za mu sake komawa ƙasar don ganin ko gwamnatin da ta hau mulki ta cika alkawurkan da ta yi ko kuma a'a. Hukumar kiwon lafiya ta duniya ta yi gargaɗin cewar ƙwayar cutar Zika, wadda aka alakanta da haihuwar gilu, za ta iya yaɗuwa zuwa dukan ƙasashen nahiyar Amurka. Hakika akuya ce, amma fa tana aikin soja, kuma ita ce ta baya bayan da aka ɗauka a rundunar sojin Birtaniya. Shekaru 5 kenan da aka yi juyin juwa hali a Masar, wanda ya kai ga kifar da gwamnatin shugaba Hosni Mubarak. Sai dai ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ciki da wajen ƙasar sun ce har yanzu al'ummar ƙasar ba su samu 'yancin da suka yi fatan samu ba. Da dama daga cikin 'yan Masar ɗin dai sun yi imanin cewar ƙasar ba ta taɓa shiga wani mawuyacin hali kamar a wannan lokaci ba, ƙarƙashin jagorancin shugaba Abdul Fattah al-Sisi. Yau an tsaurara matakan tsaro a dandalin Tahrir da ke birnin Alkahira, wanda ake ɗauka a matsayin wani wuri mai alaƙa sosai da juyin juya halin. Ƙadar rahoton Naziru Mika'ilu.
'Yan adawa ba su da ta cewa a nan. Waɗannan masu zanga-zangar na cewa sai Sisi. A da, masu zanga-zangar neman sauyi ne ke taruwa a dandalin Tahrir. Amma yanzu bukukuwa ake yi a wurin. Sai dai kuma ba bukukuwan juyin juya hali ake yi ba. Wannan matar, ga misali, na miƙa furanni ne ga 'yan sandan da ke tsare magoya bayan shugaba Sisi.
يعني السيسي ده للمكان المناسب هو لمصر.
Sisi shine mai cetonmu, idan babu shi Masar ta taɓe, mun yi amanna da shi. 'Yan sanda da sojoji su ne iyayen jama'a.
A bukukuwan cika shekaru 5 na tunawa da zanga-zangar da ta kai ga hamɓarar da shugaba Hosni Mubarak, babu maganar juyin juya hali. Hor na daga cikin waɗanda suka yi zanga-zangar kawar da shugaba Mubarak.
Babu ko ɗaya cikin bukatunmu da aka biya mana, babu 'yanci ko kaɗan, tattalin arzikinmu yana cikin wani mugun hali, kuma jami'an tsaronmu na ciwa mutane mutunci kamar yadda suka yi a da.
Misrawa da dama dai na da ra'ayi irin na Hor. Da wuya dai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu idan aka yi la'akari da dubban fursunonin siyasa a ƙasar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tana sa ran ƙwayar cutar nan ta Zika, wadda wani nau'in sauro ke bazawa, za ta yaɗu zuwa dukan ƙasashen nahiyar Amurka in banda Canada da Chile. Annobar cutar dai, wadda aka alakanta da haihuwar gilu, wato jariri mai ƙaramin kai, tana yaɗuwa cikin sauri a Brazil, inda za a yi wasannin Olympics a ƙarshen shekara. Ƙwararru sun ce ƙwayar cutar na hana ƙwaƙwalwar ɗan tayi ya bunƙasa yadda ya kamata. Gadaji Mai Saleh da ƙarin bayani akan yanayin ƙwayar cutar ta Zika.
Ƙananan yara 3,893 ne aka haifa da ƙananan kawuna a Brazil tun watan Oktoban bara. An samu ƙari sosai idan aka kwatanta da 150 ɗin da aka haifa a duk tsawon shekarar 2014. Microcephaly cuta ce da ke sa a haifi jariri da ƙaramin kai, kuma ana alaƙanta ta da rashin bunƙasar ƙwaƙwalwa sosai. Ana ganin ɓarkewar cutar a yanzu na da nasaba da ƙwayar cutar Zika da sauro ke yaɗawa. Alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi da kuma ƙuraje. Kuma ana iya haifar jariri da nakasa ta dindindin. Ƙwararru na ƙoƙarin sauya ƙwayoyin halittar sauro ta yadda ba zai iya yaɗa cutar ba. Ana kuma amfani da sojoji wajen fesa magani a wuraren da sauro ke hayayyafa. Amma kuma a halin yanzu ana shawartar wasu matan da su jinkirta yin ciki, saboda ana iya kwashe aƙalla shekaru 3 kafin a samu rigakafin cutar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Akalla 'yan kunar bakin wake uku sun kai hari akan wani gari da ke arewacin Kamaru kusa da iyaka da Najeriya. Wani jami'i a yankin ya ce an kashe kimanin mutane 25 a harin na garin Bodo, kuma an imanin cewar aikin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne. Kamaru dai tana ba da gudunmuwar sojoji ga rundunar da aka kafa a yankin domin yaƙi da ƙungiyar ta Boko Haram. Kotun tsarin mulki a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta sauke sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki na watan jiya, saboda ta ce yana cike da kurakurai. Alƙalan kotun sun ce tsofaffin firaministocin ƙasar biyu, Anicet Dologuélé da Faustin Touadera, za su fafata a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a makon gobe. Ƙasashen Tarayyar Turai da suka sa hannu a yarjejeniyar Schengen sun ce suna so su tsawaita binciken da suke yi a kan iyakokinsu. Za su iya sake maido da binciken watanni 6 a tsakaninsu, amma ministocin ƙasashen da ke taro a birnin Hague sun ce ya kamata binciken ya kai shekaru 2 saboda matsalar 'yan gudun hijirar da suke fama da ita. To yanzu kuma ga wani labari da ba a saba ji ba. Rundunar sojin Birtaniya ta ɗauki wata akuya aikin soja. Akuyar mai suna Louis Welling ita ce soja na baya-bayan da aka ɗauka aiki a wata ƙaramar runduna da ke yankin Wales. Wani al'ada dai ta samo asali ne tun shekarar 1775, kuma har ta samu goyon bayan masarautar Birtaniya. Gari Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Wannan shine auta kuma ya fi kowa gashi daga cikin sabbin kuratan sojan Birtaniya, Bunsuru Llewellyn kenan. A kwanan nan aka yi bikin musamman na yaye shi a gaban ɗaruruwan sojojin bataliyarsa, wato bataliyar farko ta Royal Welsh. A yanzu ya zama cikakken mamba na rundunar sojan Birtaniyar.
A yanzu shi soja ne, yana da lamba ta kansa, wato 23, 24, 41 da 69, kuma yana da mukamin fiziliya, sannan yana da wurin zama na kansa a barikin soja.
A karon farko an bar 'yan jarida su shaida yadda wata akuya ke shiga rundunar soja. Al'ada ta samo asali ne a 1775.
Parading with their mascot goat, one of the war's best-known veterans.
Lokacin da wata akuyar daji ta taimakawa bataliyar sojan ta hanyar yi mata jagoranci daga fagen daga. Shekaru 150 kenan kuma masarautar Birtaniya na taimakawa wajen zaɓen akuyar.
Yes, he's Fusilier, and in the past, the goat has managed to make it to Lance Corporal.
A yanzu yana da mukamin kurtu. A lokutan baya akwai bunsirin da ya kai Lance Corporal. Wataƙila wannan ya kasance na farko da zai zama kofur.
Kamar dai sauran kuratan soja, Bunsuru Llewellyn ya samu horo na makonni 10 inda aka koya masa da'a da kuma yin alfahari da bataliyarsa. Watanninsa 10 da haihuwa kuma akwai yiwuwar zai kwashe aƙalla shekara 10 a aikin sojan.
To a fagen wasanni kuma, BBC ta samu labarin cewar Adidas zai kawo ƙarshen kwangilar ɗaukar ɗawainiyar hukumar wasannin motsa jiki ta duniya IAAF shekaru 4 kafin cikar wa'adin kwangilar. An ce matakin na da nasaba ne da abin kunyar da ya faru na shan ƙwayoyin ƙara kuzari a wasannin. Rahotanni dai sun ce darajar kwangilar ta shekaru 11 ta zarta dala miliyan 33. Didier Drogba zai ci gaba da taka leda a club ɗin Montreal Impact na Amurka, abinda ya kawo ƙarshen hasashen cewar zai koma tsohon club ɗinsa na Chelsea. Club ɗin na Montreal ya sanar cewa Drogba ɗin zai yi atisaye tare da sauran abokan wasansa gabanin ƙaddamar da kakar wasannin bana a Amurkar. A ci gaba da gasar tennis ta Australian Open kuma, Milos Raonic ya ba da mamaki sosai yayin da ya yi waje da tsohon zakaran gasar Stan Wawrinka. Yanzu Raonic ɗin zai fafata ne da Gael Monfils a zagayen kwata finals. Shi ma Andy Murray ya yi nasarar zuwa zagayen na kwata finals bayan ya doke Bernard Tomic. Yanzu Murray ɗin zai kara ne da David Ferrer. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku iya yi kuma muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ne ke cewa sai an jima.